Barka da zuwa Taskar Makaranci. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Sa kamar yadda ya mata alamu. 'Yan matan da ke zaune a falo na biyu kuwa suka yi mutuwar zaune, suka bi abin da suke gani da ido, dan babu wani abin da ya shafe su da reton da hannunta yake yi. Abin da idanuwansu suka gane masu shine Malik ɗauke da wannan budurwar da ma ke kira baby. Wata ma ke yawon nuna mata kulawa a gaban kowa, wadda ma ta ce ‘yarta ce bayan iyayensu sun sake tabbatar musu ba san lokacin da ta haife ta ba. Ya nufi ɗakin ma da ita, likita na biye da su, Salima na dafe mata baya. Kusan sai suka rasa abin yi a zaunen nan, domin a ɗan zaman nan da suka yi sun riga sun fahimci in dai so suke yi su sayi wata zuciyar da za ta kusanta su da Yusuf, sai dai su sayi ta mahaifiyarsa, don duk irin yadda aka nuna masu mutumin mata ne, abin na neman gagarar su, don ko da wasa su dai abun nan bai tabbata a kansu ba. Sai gani sai hange tsakaninsu da shi, kusanci ko na kwabo sun kasa ciyowa daga fadarsa. Ko a yanzu gaba ɗayansu tsoron ƙarasawar inda yake ya saka su tsayawa da zubawa sarautar Allah ido. Tun da ya buɗe ɗakin ma Musulma ta ɗago daga video call ɗin da take a saman kujera, ta ji tamkar za ta suma, ta zuba masa ido. Lokaci ɗaya kuma ta miƙe tana ɗaukan hijab ɗinta da ke ajiye, ta ware shi za ta saka ta fice a ɗakin, dan tun da ya kalle ta sau ɗaya ya ja tunga, ta san me hakan yake nufi. A dole ta saka hijab ɗin da aka saka su saka shi dan dole a cikin gidan. Ta fice tana jin zuciyarta tamkar za ta fito daga ƙirjinta, dan Allah yana gani ita a zaman nan da farko an nuna mata wannan miji ne da ya dace da duniyarta, ɗan sarautarsa da kuɗinsa. A hankali ta ida ta gane ko bayan su miji ne da ya dace da ita, dan ya isa a so shi, ya haɗa qualities na mamaki, ya kasance jaruminta, burinta, mafarkinta. Ita fa ta jima da kamuwa da so ɗin da koda ba shi da komai tana iya rantsewa cewar za ta iya zama da shi, bale ga 'ya'yan banki ga zarewa jama'a. Ƙwarai a matsayinta na 'yar sarkin kasuwa ya dace ta zama matar Malik, a nan sarautar za ta gama haɗuwa gaba ɗaya. Direct bakin gadon ya kai ta ya shimfiɗe ta, sannan ya juya ya koma wajen kujerar nan ya zauna yana duban agogonsa da auna lokacin da ma ke iya shigowa a zuciyarsa. Likitar kusan du Salima ta yi wa tambayoyi, ita kuwa ta bata amsar gaba ɗaya abin da ta sani. Don haka da gaggawa ta juyar da Rauda ta shiga bata taimakon da zai taimake ta, ta hanyar fara duba ciwon da ya haddasa mata zubar da jinin nan, don ba sumar tafi damunta ba, ba kamar ciwon, don in har ya taɓa wajen da ba a so dole a kai ta asibiti a shiga bincike, domin ita suma aiko da hannu ana iya sumar da mutum in dai aka daki ƙeyarsa, bare da wani makami. Ajiyar zuciya ta sauke ganin ciwon. Cikin ƙwarewa bayan ta haɗe gashinta ta ɗaure mata shi, ta yi maganin ciwon sosai, ta saka mata dukan abin buƙata, sannan ta ɗaure mata shi da farin abin bandeji, sannan ta juya ta ta ɗora kanta kan matashin kai mai taushin gaske, ta shiga dudduba jikinta, sai ɗan kujewa da ta yi a cinyanta nan ma ta saka mata magani, sannan ta nemi jijiyarta ta saka mata ƙarin ruwa ɗan kaɗan na ɗauke zafin ciwo. Yana ƙarewa ta cire mata, ta yi mata allurar da ke iya dawo da ita, sannan ta zaunar dab da ita tana riƙe da hannunta mai ɗauke da allurar nan, dan sai da ta farka ta ga za ta ci gaba da yi mata ne har ta ji sauƙin ciwon ko daga wannan ya wadatar. Bai fi mintuna 5 ba Rauda ta ja wani gauran numfashi haɗi da shaidar da ya saka shi ɗago kansa a hankali ya zuba mata ido. Da farko tamkar a lokacin take shirin barin duniyar mutane ta farka. A hankali a hankali ta samu tana jin maganar likitan nan sama-sama a kanta, tana jimƙe da hannayenta bibbiyu har ta gane a duniya take kuma magana ake yi mata a dab da ita. Idanuwanta ta buɗe da sauri tana waige-waige a birkicen nan da kake farkawa idan ka suma. Lokaci ɗaya kuma ta shiga kiran sunan Abdul. Da sauri Salima ta ƙaraso mata Mata shi tana kallon ta, hawaye na cika mata ido, ta saka mata hannunsa cikin nata tana faɗin, "Gashi na Rauda, ga Abdul ɗin fa." Shi ma tun da ya ga ta farka ya ɗora kansa a ƙirjinta yana faɗin, "Anti, antina, antina." Tunda kunnayenta suka ringa jiyo mata aman muryarsa, ta ringa sauke ajiyar zuciya a hankali. Ta lumshe idanuwanta, hawaye na zubowa ta gefe da gefen su. Dan sarai ta gane a ɗakin ma suke, kuma ta gane likita ce ke kanta. Baki ya taɓe yana ɗauke kansa, a ransa ya ayyana, "Kaga wani rusasshen ɗa, ta lalata shi, wannan ƙaton saurayin yana wani runguma mata kai a ƙirji, lallai su uwa masu daɗi." Shi dai soyayyarsa da ma ido ne ta tsole mutane, amma ai wasu iyayen sun iya shagwaɓa 'ya'ya. Shi bai isa ya ɗora kansa a ƙirjin ma ba, yanzu za ta ture ta ce, "Kai waye haka? Dalla kauce, kar ka fasan ƙirji. Wai ni ina haɗin ka da mu ne, mai martaba?" Dukkan kular da ta dace likitan nan ta bata, sannan ta dawo wajen da yake ta masa bayanin za ta dawo dole a gobe don ta ga yanayin jikinta. Idan da sauƙi shikenan, sai ta cire mata allurar ƙarin ruwan, in kuwa dole sai an ringa zuwa saka mata magani har ta warware shikenan. Abinda dai yake wajibi, idan ta warware sai ta je an duba kan a na'ura, don harkar kai ana taka tsantsan da ita. Daga nan ta tafi, shi kuwa ya miƙe da hannunsa ya yi wa Salima alamun ta zo. Da sauri ta miƙe ta je, yana sake duba agogonsa ya ce, "Ki zauna da ita har ma ta dawo, zan je part ɗina." Da Salima ta amsa ya fice, shi kuwa ya nufi nasa ɓangaren domin a yau zai yi transfer na kuɗaɗen kayan aikin da za su shigo a ginin fadar baki ɗayanta, don a satin nan za a fara aiki jajir, domin ya samu da ƙyar ya lallaɓa Hajiya ta yarda a yanayin ginin fadar a makeken filin da ke jikin tsohon gidan fadar. Nan ɗin ya nuna mata yana so a bar shi a matsayin gidan dukkan wasu da suka shafi fadar, su Waziri da dai sauransu. Suna zaune ne Salima na fama da Abdul kan ya ci kwan da ta soyo masa, amma ya kasa cin wani abin kirki dan hanjin cikinsa sun gama kulewa da horon yunwa. Mata shigo da sauri tana masa sallama, hankalinta akan Rauda da ke barci mai nauyi da kuma Abdul da Salima. Jakarta ta ajiye da sauri ta ƙaraso ta zauna tana duban su, zuciyarta na tsitsinkewa, tana jin wani abu kamar tsanar matar da bata santa ba. Ita ma bata santa ba na taso mata daga can cikin zuciyarta. Dubanta ta kai kan Salima, idanuwanta a kausashe ainun, ta ce, "Matar nan ce ta yi wa yarinyar nan dukan nan ko? Lallai yau ba zan iya da haƙura ba. Sai na ƙule ta. Kenan ita ta ɗauki ƙanin na Rauda? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai akwai mutanen da ba sa jin tsoron Allah a duniyar nan. Na yi ta kiran lambobin ku bana samu, na yi tunanin ba kwa ji. Ashe ku tashin hankali ne kuka tarar a can ɗin. Ba za ta ci bilis ba wallahi, dan na daina haƙura kowane banza yana taka da ahalina don son zuciya." Salima da ta riƙe hannayenta, muryarta a raunane ta ce, "Ma ni ban taɓa jin tsoro irin wanda na ji yau ba. Ba imani ba tausayi ta ringa maka mata abin nan, ga maganganu tana ci na alwashin ita ce ajalinta. Da yaron nan, yaron nan duba ki gani har yanzu ya kasa zama waje ɗaya. Duk a tsorace yake da kowa ma, da a ce ba mu je ba direba na tabbata sai ta ida nufinta, sai ta kashe ta." Sosai ran ma ya ɓace, kuma a yanzu haka in ba dan ta ga cikin aikin da ta baro Yusuf ba, wallahi da a yau yau sai ya ɗauki mataki, ba sai gobe ba. Amma da ƙyar da rarrashi ma ta dangana har goben, kuma ta amshi kiran da Balarabar Rauda ke ta yi wa a wayar Salima, domin ya jima da samun lambar Salimar, saboda in yana kiran Rauda wani sa'in baya samu. Nan take take shaida masa Rauda ce ba lafiya amma da sauƙi, kuma wayar tata ba su san inda take ba ne. Shi ma da ƙyar suka yi sallama yana ta aukin faɗin Allah ya ta roƙar masa ma ya zo gobe, amma ma fir ta ce zai zo amma ba gobe ba, sai ta ji sauƙi. Da wannan Salima ta je nata ɗakin ta tarar da 'yan matan ma sun baje abinsu suna sharɓar bacci. Ta shige bayi don yin wanka, ta bar ma na ta rarrashin Abdul, wanda ya da ƙyar ya yarda ya yi wanka. Mata rasa abin da za ta bashi ya saka, a dole tufafinsa ya maida ta kwantar da shi da ƙudurin gobe insha Allah an je za a je a yi masa siyayya. Ma kwana ta yi tana taɓa goshin Rauda har kiraye-kirayen sallar asuba suka farkar da ita. Kama ta ma ta yi ta shige bayi don yin wanka, da ƙyar ta ƙyale ta ta yi, sai da ta rantse mata tana iyawa da dabara ta yi wankan, don kar har ga Allah ta da kufa. Tana fitowa ɗaure da tawul ma ta bata doguwar riga da hijab, ita ma ta shige bayin don yin wankan, domin ita har ta yi sallar ta. A dafafe ta yi sallar ta gama, tana cire hijabin ma ta fito. Ta ƙarasa wajen wando da rigar da ta ɗauko mata na barci ta miƙo mata. Kaya ne marasa nauyi. Ta umarce ta da saka har Da turare, sannan ta kama Abdul da ke gyangyaɗi suka fice, don tunda ta bashi wainar ƙwan nan jiya a baki ya yarda da ita suka fita tare. Da kallon da ta raka su, a hankali ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗauki kayan nan ta saka cikin dabara, sai dai duk yadda ta so har ɗaurin kan nata ya kunce, sai da ya kunce. Gashin ya bazun mata a jiki. A hankali ta duka don ɗaukar ribon ɗin, kunnayenta ba su ji mata buɗe ƙofar ɗakin ba, ta ɗauko ta miƙa tana ɗan lashe leɓenta da yayi fari fat ya bushe sosai. Ta gyara tsayuwarta cikin dabara ta shiga ƙoƙarin kame gashin, amma ta ringa jin juwa na yawo da ita. Ta kama abin gadon nan a hankali za ta zauna, muryar ma na yar dariya ta buɗe ƙofar ta shigo tana faɗin, "Baby, yau na sha kokawa da Abdul, wai ba zan masa wanka ba? Ga yaro to ko Yusuf ba sai da ya kai shekara 10 ina darje shi a bahon wanka ba." Ido ya zaro ya juyo da dubansa ya zuba wa ma wacce ke dariyar abin tana ba da labarin da a tunaninsa bai taɓa hasaso ko ba ta taɓa bashi ba sai yau shi ba. Ta buɗi baki tana masa tone-tone. Shi da kansa bai san ya ɗan kwakwaɓe fuska yana kallon ta haɗi da zaro ido ba. Ita kuwa da bata san ya shigo ɗakin ba ta kame bakinta tana furta, "Au, ashe boss ɗin na kusa." Rauda kuwa ta samu kanta ta zuba fuskarsa ido, yadda yayi ɗin da yadda ma ta faɗa ɗin, sai ta ji dariya na son kubce mata duk da halin da take ciki. Ha ha ha, wannan garjejen shi ma an taɓa yi masa wanka? Uwa kenan. Sai dai bata yi dariyar ba, ta saki murmushin da shi da kansa sai da ya gani har ya ɗan so shagala da kallonta, don bai taɓa ganinta a irin yanayin nan ba. Yawanci ko tana faɗa ko tana rizgar kuka haka dai. Ma ta riƙe kofin da ta yi wa Rauda, amma kuma shi so yake ya karɓe, tana faɗin, "Ka ga fa ba naka ba ne yauwa, me ya taso ka da sassafe haka kamar ka san a raina ka kwana? Son ko ka kai ƙarar matar da ta sakar min yarinya sannan ta sace min yaro, ko yanzu na fita na je na kar dan sai na rufe ta, ta je ta haɗu da 'yan daba irin ta ko za ta yi hankali." Ido ya sake zuba ma ganin ya ƙi sakin kofin, sai ta sakar masa ta ci gaba da faɗa sosai kamar shi yasa aka daki marar kunyar yarta. Yana kallo ma tana ƙarasawa har bakin gadon da Rauda ta koma ta ɗan ringisa tana kallon ma ɗin ta ita ma. Dubanta ta ɗago tana kallon sa, ganin a nan ne zai zauna, tana yunƙurin tashi don ta bar masa wajen. Ta ga ya zauna dab da ita, tana ɗan juye kofi ɗin ya kai bakinsa ya ɗan kurɓa. Ga mamakin su daga ita har ma sai suka ga ya ɗan ɗibo a cokali ya nufi bakin Rauda da shi, yana kallon ma ya ce, "Yanzu shikenan dan yau ba ita ta daka ba, dan an dake ta sai ki rufe wanda ya dake ta? Yar nan take har kunne ta cire wata a gabana." Daga ma ɗin da ta yi mutuwar tsaye ganin da gaske Rauda ce yake son ba kofi ɗin, da ita Rauda wacce ke kallon wankan tarwaɗan hannayensa masu fitar da hucin gumi da 'yar cokalin shan kofi ɗin da ke cikin hannun da furucin da ya yi har ta kasa wani motsi, sai baki da ta buɗe tana dafewa da hannayenta, ido a ƙwalale ta ce, "Ni ɗin? Ni kuma?" Fuskar ta ya fara tsarewa da kallo, sai kuma ya ɗauke dubansa ya yi ɗan murmushi ya ajiye mata kofi ɗinta a nan, ya dawo wajen ma ya riƙo hannunta ƙasa-ƙasa ya ce, "Wannan in tana son saka ni rantse-rantse ta kiyaye gaban kakata, ni dai na faɗa muku." Ma bar san lokacin da murmushi ya kubuce mata ba, har gaba ɗaya ƙoranta suka bayyana tana kallon sa. Ya kawo hannunsa gefen fuskarta a hankali ya shafa yana kallon ta. Bai san me yasa ba, duk duniya babu murmushin da yake shigewa zuciyarsa a ya daɗaɗa masa rai irin na mahaifiyarsa. A tausashe sosai ya furta, "Smile again." Ma ta sake sakar masa murmushi tana doke hannunsa ta yi gaba tana faɗin, "Kana nufin matar da ta dakar min yarinya ta daki banza?" Murmushi kawai yayi, shi fa baya son fitina, Allah ma kuwa. Bai cika son rigima ba fa, in ana rigima kansa zafi yake ɗauka, kuma baya son ƙin gaskiya. In ba neman a yi ba, ita kan nawa ta fasa. Ɗakinsa suka je, ya ɗauko kwamfuta ya ajiye gabanta. Ta shiga dudduba tsarin shagunan da ya mata bayani za a yi a ɗora mutane a kai a nan cikin garin. Ta ɗago za ta yi addu'ar Allah ya sa a gama lafiya ya sanya alkhairi, ta je yana faɗin, "To wai ni yanzu kenan ba ni ɗaya kika haifa ba? Su waɗannan ga su can har yanzu ba su tafi ba. Ga wannan ƙatuwar 'yar taki kin wanda sa mata suna wai baby, kuma ɗan nata ma ke zaki riƙe?" Ma ta kama haɓa tana kallon sa tace, "Ɗanta?" Yusuf ya dage ya ɗage ƙafafu yana kallon ta. Mata yi murmushi tace, "To in banda abinka Kai yanzu ai ka girma, ni kuma tsohuwa ai sai da mutum a gefe na ko? Ko ba zan riƙa ƴaƴan ƴan uwana ba kake so? Ko kuwa baby ta tsole maka ido ne ban sani ba. Abdul kuwa ai naka ne. Dan in faɗa maka a hannunka yake, duk inda ka je ka je da shi kawai. Shiru yayi yana zaunawa kusa da tarin kayan da suka sauka yau daga fadar Shahid, ya kai hannunsa yana ɗan murza gaban goshinsa, ya ji na faɗin, "Rauda kuwa ka san me yasa nake jin ta har cikin raina? Yarinyar nan ta ga rayuwa. Ko da bata fito ta faɗi dalla-dalla ga irin abin da ta gani a rayuwarta ba, ina ji a jikina ta ga rayuwa. Ka san wani lokacin mutum na koyan faɗa ne idan aka gama matse masa waje fa. Son yakan koyo iya mutum yakan koyi iya masifa ne don ya ƙwaci kansa ba don wani abu ba. Ina ganin Rauda ta gama hardace rikicin duniya ta yadda ta koyi ƙwatar kanta yau ko ba a yi maka komai ba. Idan baka da uwa baka da uba, a ringa tausaya maka da addu'a da rarrashi. Son ina son yarinyar har raina, ina so na ga rayuwarta ta samu canji sosai. Ina fatan zaka taya ni son ta." Kwalayen agogon da yake dubawa yana mamakin Shahid ya dage kenan ko? Ya ajiye ya juyo wajen da ma ke zaune, ya ɗan zuba mata ido, sai kuma ya murmushi ya ɗauke dubansa ya ajiye, ya taso ya dawo inda take zaune ya zauna a tausashe ce, "Ko kare kike kiwo zan bashi abinci da wajen kwanciya. Zan kula da shi sosai bare mutum. Ko da bayan su kina son ƙaro wasu ƴaƴan ki ƙaro, insha Allah ba zan rasa abin ciyar da su ba da tufatar da su ba. Bale kin ga yanayin ginin da za a yi, kowacce da wajenta da ɗakunanta da dukkan abin buƙatarta. Kina da damar sauke wanda kike so yayi zaman da yake so a wajenki." Ma ta sauke ajiyar zuciya a tausashe ta furta, "Allah ya tsare ka, ya yi maka albarka. Allah ya iya maka dukkan abin da ba za ka iya ba, ya baka mace ta gari. Yusuf, ba za ka taɓa wulaƙanta ba domin ka faranta min kuma ka faranta wa mahaifinka. Laifukan da ka yi wa Ubangijinka ka ci gaba da neman yafiyarsa, ka ringa kiyaye ɗaukan alhakin mutum ɗan uwanka. Insha Allahu idan ka kiyaye waɗannan shikenan, ba dai mutum ba sai dai Allah. Dan a kullum ina maka fatan alkhairi da samun aljanna a wajen Ubangiji." Idanuwansa ya lumshe yana jin abin da ke ratsa dukkan gaban jikinsa. Ya kai sau uku yana niyyar zuwa ya ajiye rawanin nan kafin ya yarda ya riƙe wannan bayarwa Allah kawai. Idan ya tuna sai ya riƙe ya ci gaba da roƙon Allah alkhairinsa akan zanen rubutun kundin ƙaddararsa. "Malik," ma ta faɗa a tausashe idanuwansa.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.